بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا وأشكره شكرا وأبلغ تثنيتي وتحميدي إلى خالق ذي الجلال والإكرام، فهو خالق كل شيء، من خلق كل شيء بسبب أو بدون سبب، قادر ومريد، الله الذي يفعل ما يشاء، رفيع الدرجات، قادر من أرسل الرسل كلها، إلهنا وإله كل شيء، رب السماوات والأرض، مقدر ومصور الأمور كيف شاء بما شاء، هو الواحد القهار، لا يبلغ كنه الواصفون أن يصفوا كيف حبيبي وخالقي ذي الجلال والإكرام كان. فهو نسأل الصلاة والسلام على حبيبنا المعظم. يا رب الأرباب، يا رب الأرباب، ويا إله كل شيء، دمت الصلاة والسلام على زكي حبيب طاهر. يا ربنا فصل وسلم على كريم الكرماء، فصل وسلم على من لا ذنب له وما أخذ قط. إلهنا فصل وسلم على حبيب المعظم من أعظمه الله بنفسه. إلهنا فصل وسلم على زكي من أزكاه الله بنفسه. فصل وسلم على كريم النبي الذي ما مسه دنس في الدنيا ولا الآخرة. إلهنا فصل وسلم على من دعوته فأجاب ودعاك فأجبت. يا ربنا فصل وسلم على من أخرج الأمة كلها من الظلم والضيق إلى الوسع والرحمة. يا أرحم الراحمين، فصل وسلم على جاه الأجاه، فصل وسلم على مختار الأخيار، فصل وسلم على مصطفى الأجتباع، فصل وسلم على مخصوص بكل الزئامة، فصل وسلم على طاهر الذي ليس لك ثانيه محمد رسول الله. اللهم فصل وسلم على حبيبنا المعظم مصطفى الأمجدي، حبيبنا الكريم وشريف من أما الدنيا بالرسالة وأمانة، النبي الذي ما كتم شيئا وبين كل شيء تصريحا. إلهنا فصل وسلم على ذي الكنية الكريمة من سميته بطه وياسين في القرآن. إلهنا فصل وسلم على حبيبنا المعظم من قوله قولك وداعته داعتك ورضاه رضاك يا ذا الجلال والإكرام. فنسألك الصلاة والسلام على سيدنا محمد عدد ما في علمك صلاة دائمة بدوام ملك الله أرحم الراحمين. فنسألك الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إلهنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فأبقنا يا إلهنا في دائرة أحباب مولانا محمد رسول الله. Ina da amincin Allah ya tabbata ga fiyayyen fiyayyu, maɗayanci wanda ko a kirge ba a cewa ga Nabi Muhammadu Rasulullah, mafi tsarkin bayi, mafi girman dukkan masu girma, mazo da ba a bin Allah sai da shi, ɗayantaccen da ba a samun yardar Allah sai da shi, maɗayanci da duk mai bin Allah dole ta hanyar annabi yake bin Allah. Annabi wanda kullum daɗi muke ji a ce namu ne, bai taɓa saban Allah ba, bai taɓa kuskure ba, bai taɓa ganganci ba, bai taɓa yi an ce gyara ba. Cikakken annabi wanda aka yi duniya kawai don a san girmansa, karamtacce wanda ake bin Allah saboda koyi da shi, nutsatsen annabi wanda i dace a ji Allah a bakinsa, cikakke. In an ce annabi cikakke, to kowa zai ga bai cika ba. In an ce kuma akwai wani cikakke, to cikar annabi ta fi gaban mai siffa siffarta. In an ce nitsatse, to in ga annabi kowa watsatse ne. Idan kuma da wani nitsatse aka ce ga annabi, to sunan annabi ba nutsuwa ba ne, ya fice kyakkyawa. Idan a gaban kyawawa aka ce ga kyan annabi, to kowa ya yi muni. In an ce duniya akwai kyawawa, In an ce ga annabi, to sunansa ba kyakkyawa ba ne, abin bi. Idan ga manzan Allah, kowa mai bin Rasulillahi. Shi kuma idan ga wa'anda za a bi ga annabi, to ƙyale su ake, abu Muhammadin Rasulullah. Shi umarnin Allah ne, izinin Allah ne, lamarin Allah ne, sha'anin kudura ne, shi ne mafi ɗaukakar da dukkan bayi suke ƙarƙashinsa. Mai girma ne tun kafin a ji sunansa ya zaka, isasshe ne tun kafin Ƙur'ani ya sauka, ɗayantacce ne ga Ubangiji tun kafin mai ji ya ji hailala, ɗayantacce ne gaban Ubangiji tun mai kiran sallah bai kiranta da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi ba. Masani ne kafin a saukar da ilimi, ɗan gatan Allah ne tun kafin halitta ta san za a halicce ta. Baiwa Allah ya mana ya ba mu kamarsa, dan ya fi gabanmu. Shi annabin ma'asumuna ne, al'ummar annabi ba ta sabo, na fara su ne annabawa, shi kuma gata ne na masu sabo, mu kenan masu zunubi. An mana gata ne aka ba mu irinsa, dan irinsa babu kamar sa a wajen Allah. Ba ka jin Allah ya rabe ko ya haɗa kansa da wani, sai dai yadda zaka ji sunansa da na annabi ba sa rabo. Ba a bautawa Allah da sunan wani, amma ba mai shiga sallah sai da Muhammadin Rasulullah. Ba a ɗayanta Allah da wani a aya sai shi. Zaka da wa adiqullah wa adiqur rasula, sai ka an ɗayanta bin Allah an haɗa shi da Rasulullah. Ba a haɗa imanin wani da Allah, sai dai imanin manzon Allah da Allah. Ba a haɗa dokar Allah da wani, sai ka in kai Qur'ani ka bi dokokin hadisi. Ba a hana wajibin Allah da wani, sai ka ji in ka kawo farilla dole kawo sunnar Muhammadin Rasulullah. Ba ka hada ambatan Allah da wani, amma dole in kai zikiri sai ka yi salati. Ba ka rabewa da sunan Allah da wani, dole mai la ilaha illallah sai ya kawo Muhammadin Rasulullah. Ba a shiga birnin bin Allah da wani, dole mai ashhadu an la ilaha illallah sai ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ɗaya ne wanda Allah zai tuhumi kowa, shi kuma Allah na rarrashinsa. Ɗaya ne da Allah zai hana kowa, sai ya damka baiwar a hannun Muhammadin Rasulullah. Ɗaya ne da in ka faɗi Allah lada, shi ma an ka faɗe shi lada. Mai girma da yake rikitar da hankalin wawaye, kai ta kai ta zikiri, amma Allah fa zukuruni a zukurkum ne. Shi ko salatin manzon Allah in kai masa, Allah ne da kansa zai rama maka. Kai da kake gwada gwaji, shirme, wawa, sha sha sha, mai farko kazanta, ƙarshe kazanta, wanda ka zo zigidir ka koma zigidir. Kai Allah kai sai ambata ta ina baka tsinata kanka komai ba. In numfashinka ya ƙare, in duk duniya gatanka ne, ba a sai ma numfashi ɗaya. Idan kuma bai ƙare ba, ba ɗan da ya isa ya rage maka. Idan bai baka ba, ba ɗan da ya isa ya baka. Daga ta kullai yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Duk mumuni ga Allah yake dogara, ba ka samu sai daga shi, ba ka rasawa sai daga shi. To wannan sarkin mudabbirul umur, wanda yake juya lamura, gwanin sarkin nan, Ar-Rahman fasa albihi khabira, wannan isasshen sarkin, subhana, sarki da ya ɗaukaka, tabarakta ya Allah tabara, wanda girmansa ya fi kwakwalwar mai tunani ya amsa, masani tun ba harafi, mai sunan da harafi kawai ya tsaya i faɗa, amma kirdadan ƙwaƙwalwa ƙarya take, ita ce ga Allah. Tsayayyen sarkin nan da baki ke faɗa, ido bai isa iriska ba, maɗayancin sarki da ilimi ikaranta, amma riskar abin da ikaranta bai isa iriska ba. Wannan sarkin ne zai ambace ka. Tambayar wai waye kai? Kai gajiyayyen bawa mai ƙananan shekaru, wulaƙantacce da dabba ta fi ƙarfinka. Me zai sa Allah ya kiran ka in an kiran ɗan gatansa? In ka kira ɗan gatansa sai ya kira ka. Wannan Cikakken annabin karimi, mafi haƙurin masu haƙuri, in ya so a yi, in ya so a bari, amma bai taɓa rama gaba da gaba ba. Mai ƙarfin kyawun ɗabi'a, cikakken adili, bai taɓa kore mai roƙo ba. Karimi mai jan yara, matasa, manya, dattawa, mata, maza, mutum, aljan, Allah duk ina jinsa a jika, baya kora ɗa ɗaya daga jikinsa shi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mai isa ne, ya bayyana duniya tana marasa marashiya gata, zuwansa sai shi ya zama mata gata, ba ta da daraja, zuwansa sai ta samu daraja. Tsirara take, annabi ne ya tufatantar da ita, tana watsatsiya, annabi ya kintsar da ita, jahila ya ilmantar da ita, batalakiya ya azurtar da ita, wofintacciya ya karramtar da ita, sannan wawuya ya sa ta yi hankali, ga ta jahila da shi kuma ta yi ilimi, rasasshiya ta zama samammiya, ta zama dandamalin bautar Allah. Wannan wani irin annabi ne? Wani annabi ne tilo ƙwaya ɗaya tak da duniya ba ta sami irinsa ba, kuma har abada ba za a samu kamatarsa ba. Ba ka taɓa jin addini irin ya nasa, addinin da ake tsaye cak shi ne izo a ƙarshe, amma har a busa ƙaho babu irin wannan addinin. Shi kaɗai ne addini da mai addinin ya isa Allah ya salati, mai addinin ya isa a gafata zunubi saboda shi, mai addinin ya isa ko mutuwa kai sai an tambaye ka haƙƙinsa a kabari, mai addinin da ya kai addini duniyar mutum da ta aljan, mai addinin da tun a duniya ya je Isra'i, mai addinin da tun a duniya ya je sama ta bakwai, mai addinin da an yadda ya ga Allah da idaniyarsa, mai addinin da babu doka sai a kansa, mai addinin da in ya zana ba a gogewa, mai addinin da faɗinsa faɗin Allah ne, karimi da duk abin da iya burge Allah ya zama ibada. Wani mai addini ne mai babban suna Ahmadu, in ya faɗa dole in ka aikata sunna ka aikata, in ya tabbatar ya tabbata har ga Allah lada ne, idan kuma ya soke har ga Allah sokakke ne. Mafi darajar bayi ne wanda ake juya ɓatacce saboda shi ya zama gyararre, wanda aka ba shi al'umma wankakkiya, wanda ba a ƙagar masoyansa don a azabtar, ana ƙagar al'ummarsa ne don a sa mu a gidan aljanna. Annabi ne da in ceto ya yi ceto, har wanda ake bin bashi ma biya man bashin yake. Karimi ne da yake bin ɗan wuta har wuta in ceto shi. Arzikin mai arziki ne wanda aka yi man waso su ana cika shi da ƙaunar Rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Mai tuta ne a kiyama ranar da babu mai ita, mai abin hawa a taron kiyama ranar da babu mai shi, mai takalmi ranar da ake rana ranar da babu mai shi, mai tufafi ranar zigidir ranar da kowa babu shi, mai mazauni ranar da ake shan tsayuwa, mai inuwa ranar da ake shan rana, mai ganawa da Ubangiji ranar da kowa tsoron Allah yake ji. Cikakke mabuɗin gidan aljanna, arzikin mai arziki, arzikin masu arziki, sarki a gaban ulul azami, dukkaninsu ba su fice fadawa ba, sun yi jugum, me ka faɗa abi, sun yi kurum, me kake so a aikata, a saba maka saban Allah ne, binka kuma bin Allah ne, yi maka yi wa Allah ne, ƙaunarka kuma ƙaunar Allah ne, zama da kai shine zama da Allah. Wanda yake son kai ya kunyatu a duniya to yabi mai ka faɗi, wanda yake so ya tashi tsantsan a kiyama ya tsaya a gwadabanka, wanda yake so ya tsira tsira ya tsaya a tutarka, wanda kuma yake so ya sha wahala to ya bar tafarkinka. Wannan annabin da wannan tsananin tsadar Allah ya ɗauka ya ba mu, mu dama tambarinmu masu laifi, ana wanke mu don wankan kudura. Wane ne wankan kudura? Wankan da ba a yi shi don ya dauɗa ba. Duk wanda wankan mutum ne dauɗa yake yi, wankan kwatanniya dole ya dauɗa, balle wankan Roba dole ya dauda. Wannan wankan kudura ne, ko kiyashi ko shazumamu ko kuda baya hawa jikinsa. Me yasa? Wankan kudura ne, baya kwantsa. Sayyidul anami Muhammadin Rasulullah baya gumi mai wari, Muhammadin Rasulullah baya turo, baya turo, so ina nufin ba haya mai doyi, Muhammadin Rasulullah baya bawali mai zarni, Muhammadin Rasulullah ba a taba ganin ya bacci an ga yan bacci a bakinsa ba, Muhammadin Rasulullah. Kan da annabi yake ba a taba jin ya kware ba, balle ya tsaki, ko hamma baya yi kar ya muni, inuwa zaba da dira a kasa dan ka a ga ya muni. Karimi, masanin ciki, masanin waje, ba da malami ba, ya fi kowa sani, bai rubutu ba, bai karanta ba, ya fi kowa isa wajen Ubangiji, ba a ji waye annabinsa ba, ya fi kowa isa wajen gaban kudura, ba a ji wanda ya koya masa ba, kuma dole a yi koyi da kai. Baka taba faɗar ko kalma ta larabci an ce gyara ba haka ake faɗa ba, balle ka karanta a ce gyara. A'a, ko hira ko Qur'ani, hirarka ce da sarki, hirarka da Allah ta isa bayi ibada. Abinda Allah i baka labari yau da shi muke sallah, abinda ka faɗa ya maida maka da shi ake fatiha. Arzikin masu arziki, Muhammadu Rasulullah. Taya mai hankali zai banka? In ya banka wa zai kama? Ta yaya da tsatse zai bi waninka? In ya barka ibi waninka, waninka me yake da shi? Naga kai ne a Zabura, kai ne a Attaura, kai ne a Injila, yau ga ka a Qur'ani. Ka zo da imani, ka zo da musulunci, ka zo da ihsani, ka zo da hadisi, ka zo da sunna, ka zo da manyan sunaye, ka maida wawa ya zama mai hankali, ka tsamo mu mun bar wautar jahiliya mun koma nagari. Ka ba mu Qur'ani, ka ba mu hadisi, ka nuna mana mai mulki mulki mulkinsa ne, mara mulki yayi haƙuri. Duk abin da yake barna ne ka kawar, ka daidaita ma a gurbi na gari. In an ce da waninka, tambaya kake me yayi ko me ya kawo, ina yake, a ina ya fito, wa ya faɗe shi, ina aka faɗe shi, wa ya iya, me ya iya, an tsarkake shi ne, yana da tsarkin ne, ya zo da tsarkin ne, an zo da ya zo da istighfari ko da ihsani, ya zo da Qur'ani ko da hadisi, ya faɗa ya nanata ne ko an faɗe shi an nanata ne, an buɗe an gan shi ne ko an rufe an gan shi ne, ya zama gata a duniya ballantana a lahira, ya sutarci ne a duniya ballantana a lahira. Ta ya wanda aka neme shi zaɓi a ɗauranka ko a ƙyale ka, za ka daidaita da wanda yake shi tetal ba tetal ne? Ta ya za ka haɗa da mai tsarkin da kowa isame shi nutsuwa iki, wanda shi ne gundarin rahama? Duk wani rahama in ka ji tartsatsin ainihin wutar tasa ce. Karimin da ya sirtarta duniya, wanda ya sa ake ba Allah, wanda ya sa aka kiyaye Allah, wanda ya sa aka ɗayanta Allah, wanda ya sa ake bautawa Allah, wanda ya nuna mana hanyar bin Allah, ta ya za a bar shi? Ko waɗanda suka yi girman kan ƙarshe dole suka juyo, suka san Allah ɗaya ne suka bi. Da sun tabbata da girman kan, to da har abada ba samu abin da suke nema ba. Amma tsayawa su can akan bin Allah yasa suka samu tsira. Ina wannan maganar ai kulai hatu na tudu. Wato wasu kabila Banu Asad ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita da tawagarta gaba ɗaya sun zo suke ta da manzon Allah, mu ga mu ne Banu Asad, ana kiran mu ruruwar wutar yaki, muna da masu fusaha ana kiransa adibu, muna da jarumai wanda ake kiransu budulu, mun zo gare ka ne ba tare da ka aika mana ɗan saƙo mu musulunta ba, da kanmu muka zo mai musulunci gare ka. Bayan sun musuluncin, shi Ɗulai Hatu yana cikinsu, kawai sai hasada ta kama shi. Bayan an bar gurin, abin da yake faɗa a kansa, to me wannan ya fi ni? Ni ma fa fasihi ne, Muna da ƙarfi, mun iya yaƙi, ya addinin da ya fara kaɗan kaɗan a gaban mu ya girma, ni kuma na zo na bi. Ana koma gida sai ya zare ya fara magana cewar ai shi ma annabi.
To fa.
Ya dinga kiran mutane sharƙan wa garban, ta ko'ina a zo a bi shi, shi annabin Allah ne. Waɗansu suka bi shi don ɓata, waɗansu suka bi shi saboda me? Saboda ta'assubanci. Ta'assubanci, wannan yaren su ne, shi ku annabi ba nasu ba ne, wariyar launin fata. Ya ci gaba ya ringa kira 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 har Banu Azraq gaba ɗaya aka bi shi. Sai da ija mutane da ƙarfin gaske, da ƙarfin gaske. Gashi jarumi, kun tuno Hurmuzu. Hurmuzu a yaƙin Qadisiyya, wanda ya fito yi wannan kirarin ya cika kuri ga bakin al'ummar Rasulullah. Khalid bin Walid ya fito gare shi, ya ce in ka isa fito gani, wanda Khalid ya ba kwaf ɗaya ya kashe shi. Ya aiko sai na Abubakar cewar gawa ne na kashe shi, ya ce ka ɗau hularsa ka ɗora a kanka. Yana da ƙa'ida ga mayaƙan Faris, idan aka kashe, idan mutum jarumi ya kai ya yaƙi mutum 1000 shi kaɗai, shi kaɗai ana sa masa irin wannan hular. Shi kuma Khalid bin Walid ana masa kirari da mayaƙi 100,000 kai kaɗai. Yace sa a kanka. Kuɗin hular ya ana sai ta dirhami 100,000 a lokacin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Dulaiha ya kai isa irin wannan hular a fagen iya yaƙi. A fagen iya yaƙi. Shi sa Khalid lokacin da yake cutar ajali ya juya ya gan shi a gida a kwance sai ya fashe da kuka.
Subhanallah.
Ina kamar ni ya Allah, ban kama da in mutu a ɗaki ba.
Wallahi gaskiya ne.
Iri na da a jiki babu ɗani ɗaya haka, sai ka samu sara na takobi ko suka da mashi ko sawun kibiya da aka harba. A ce wanda na jajirce a haka, a ce na mutu a gida. Yace a'a, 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 kada barewa ta mutu a rami, ni kuma in mutu a ɗaki. Kamata yi a fagen fama aka fita ban dawo ba. Wa ma qadar rahmanuka. Man abin da Allah ya kaddara, ya kaddara. Irin jarumai irinsu. Da haka Dulaiha ya ja dinga, da yake Allah ina jarraba bawansa ne. Allah ya ta iza arada Allahu abda khairan ibtalahu liyara tabarru'ahu. Idan Allah ina son bawa, jarrabarsa yake da bala'i daban-daban. Iga ga Allah zaka koma ko kana da wani. Da mu nake duk. Idan Allah yana son bawa sai ya jarraba shi. Da haka Sayyidul Anami yake cewa wala yazalu al-mu'minu wa mu'minatun fi bala'in hatta yalqa Allah wa ma alaihi khadi'atun. Bawa mumini da mumina ba sa gushewa suna cikin azaba ta ibtila'i, daga wannan bala'in sai wannan, har sai sun gamu da Allah babu laifi ko ɗaya a jikinsu. Ibtila'i da haka annabi ake cewa mu annabawa mu ne mafiya tsananin ibtila'i, thumma allazina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su. Kar ka ga Allah na jarrabarka da babu, ka ɗauka ba son ka ake ba. Duniyar shegiya minti nawa ce, kwana nawa ne, awa nawa ne, wata nawa ne in ma ya kai. Ai inda ba a son talauci, can fadar mai gida ne ɗan Abdullahi. In ana talauci a can, to babu arziki har abada. Amma nan duk talaucinsa karewa yake, duk tsaraicinsa karewa yake, duk dukiyarsa karewa take, duk ɗaukakar da kai yankakkiya ce. Arziki tabbatacce Zama da mai tabbatacciyar daraja, mai zartaccen mukami, mai dawwamamman mazauni, mai kujerar mulki a fadar Ubangiji, wanda ya fi gaban juyin mulki. Da ga mutuwa ma ta yi ta yi ta baka daraja ya Muhammadu Rasulullah. An ja an ja an baka da isa, kowa ya mutu gawa ake kiransa, kai ne mai wafati Muhammadu Rasulullah. Kowa ya mutu gaji abin da ibari ake, kai ku kafi gaban a gaje ka dan Abdu. Kowa ya mutu da gama ta kaba ka aure, banda Muhammadin Rasulullahi ba a ba wanda ya isa ba ma a bar ta kaba, yana nan a raye. Matansa mata ne, kai matarka ce in ka mutu kai gawa ne, ta annabi ba ta ta kaba, balle wani ya aure ta, ba a raban gadansa don ba mutuwa ya ba, yana nan Muhammadin Rasulullahi ciki da waje, kowa aka binne ya bunu. Dan Abdu kana nan kana cin zamani. Sai na Muhammadin Rasulullah sai tura Biraru bin Zirar da ya je ya yaƙi Ulaiha. Aka je aka fafata uban yaƙi da Biraru bin Zirara da shuran bin Adar da ‘'yan uwansa mayaƙa. Sai Allah ya jarrabi mumunai, idan aka sari shi Ulaiha, Allah sai ta kobar ta yi tsalle sam ko sawun sara. Aka dawo, Ulaiha ya ƙara tara mutane, kun gani ko? Kun dai gani, ba sai na gaya muku ba, kun dai ga isa, yau dai ba sai na gaya muku ina da isa ba, yau kun ganta da ita. Sara na ake ma bayan na basu. Ibtila'i. To kai ya kake jin kanka?
Shine.
Wannan ma'aiki ne itura aka ga haka.
Wallahi kuwa.
Kai Zaren takalmin annabi ya fi ka, ya fi iyayenka.
Dugurgun. Wallahi, wallahi kuwa.
Shi da wannan, kai kuma waye kai?
Wallahi.
Ana magana annabi shiru ake.
Wallahi ai na wayan da Wallahi.
Kowa banza ne. Ana ta Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ba wanda ya kai.
Wallahi.
Wallahi tallahi ba wanda ya kai. In ka ji mai girma, to in ka shiga ɗaki ne daga sai kai mai girma ne.
Ƙwarai kuwa.
In an shiga annabi to kai fa babu ta annabi.
Wallahi.
Saka ma da alkhairi.
Ai babu azimul mu'azzam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai duniya da lahira, karibul kurama'i, arzikin bayi da mai bayi, ɗaya tilo da ya burge Allah ya burge bayi, hedimastan kudura, kowa ya zaka ina ƙarƙashin ka. Mu ji ka a Qur'ani, mu ji ka a hadisi, mu ji ka a hailala, mu ji ka a kiran sallah, mu ji ka a bakin mai sabo, mu ji ka a bakin Allahu.
Kwarai kuwa.
Mu ji ka bakin bayi, mu ji ka a bakin mai bayi. Karimi ba a yi ma shamaki, kowa da iyakacin girmansa, kai ko baki ya kasa faɗan girmanka. Ko annabawa aka faɗa da sunansu, in ga ka sai a ce annabinsu. In an faɗi manzanni da manzanci, in an kawo ka sai a ce ga manzansu. In an faɗi ulul azama da girma, in an kawo ka ca ake ga sarkinsu. In an faɗi Allah da kudura, sai a ce ga annabinsa. In an ce rabo bayi rahamar mu, an ce ga Allah, sai a ce ai ga rahmatullahi.
Kwarai kuwa.
Annabin Allah, annabin mutane, Muhammadin Rasulullah. Ka fi gaban tuhuma, mu ake tuhuma haƙƙinka. Ka fi gaban a tambaye ka, sai dai mu a tambaye mu haƙƙinka. Ka fi gaban ka bi wani ƙato, sai dai mu mu bi ka ya karimi. Ka fi gaban ka biya wani, mu ne muke biya sunanka ake ba mu lada. Ka fi gaban jira ɗan Abdu, sai dai mu jira ka fito da kabari sannan mu tashi. Kai kare arzikin mai arziki, hasken duniya, hasken lahira, ban faɗi mutum zahara'u, ajin Allah a barka daban, mai bin Allah sai da kai, imani da Allah sai da kai, yardar Allah sai da kai, shiga musulunci sai da kai, kyautatawa Allah sai da kai, samun Allah sai da kai, hira da Allah sai ta kai. Kai kaɗai mai gida a nan, mai gida a can. Duk wanda izo duniya kai ya rako, wanda duk zauna a cikinta A gaya masa zai biya ka kuɗin haya don duniyar ka ce. Gatan bayi, gatan mai bayi, birge Allah, birge bayi, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Da kai ba za mu sha ruwa ba dan autu, da kai ba za mu shi tuwo ba miya ba, da kai wallahi ba za mu azabtu ba ya Muhammadin Rasulullah. Min bika bil yaqin, da tsantsar ƙauna wacce ba a kwaba ta da wani. Tsantsar ƙaunar ka ce mun kase ma kishiya, ba za ka kishiyantu ba wajen Allah ma, baka kishiyantu ba balle wajen bayi. Ai kai kadai aka rako, me yasa ba aiko ka da wani ba? Dan kar ai ba kishiya. Kai kadai ne a hailala, me yasa ba ai ma kishiya da wani ba? Kai kadai ne a shahada, amma kishiya da wani ne? Kai kadai ne a ba'a, amma kishiya da wani ne? Qur'anin ka ne tilo, saboda qur'anin ka aka shafa na kowa dan kar ai ma kishiya. Shari'ar ka kadai take nawa, an shafa ta kowa dan kar ai ma kishiya. Sunan ka ake sakawa ala Allah ya zauna cip cip dan kar ai ma kishiya. Kai kadai aka ce ai wa salati dan kar ai ma kishiya. Kai kadai ne ba tuhuma a kiyama, me ya gafe laka Allahu ma ta kadan min zambi ko ma ta akhar, dan kar ai ma kishiya. Kai kadai ne abraka yawmul qiyamati, dan kar ai ma kishiya. Kai kadai ne mabudin aljanna, dan kar ai ma kishiya. Ka ɗayantu da ganin Allah, ban ji wannan ka ya gan shi ba. Annabin Allah, ɗan gatan Allah, mai khususiya daban-daban. Annabi a farko ka fi kowa daraja, kai ne annabi na ƙarshe, daga kai kuma babu wani annabin, dan ba a turo wani ya zo ya gurɓata ko ya haɗa addininsa da naka ba, ko a ce a shafe manzancinka a kawo nasa ba. Allah bai zai ma haka ba, sai dai nasu a shafe, naka a tabbatar, nasu a ƙyale, naka a ɗora, nasu a mantar, naka a tunatar, nasu a ajiye, naka a ɗoka, nasu a kulle, naka a buɗe, ambatansu a shuru, naka a ambata. Ɗan abdu, uban abdu, Muhammadin Rasulullah. Gatan mu gatan iyaye, an haife ka kuma gatan iyayen, ka haifa gatan 'ya'ya, kai kuma kana tsakiya. Mai gida a kiyama wanda ba ɗan da ya isa ce ga iyana dan ka ya Muhammadu Rasulullah.
Amin.
Bayan Dirar ya an gama yaƙi da shi, ma'aiki ya wafati. Idan mutane aka ringa fita daga musulunci afwajan afwajan, kamar inda aka ringa shiga musuluncin afwajan afwajan, haka aka dinga fita, aka dinga fita. Shi ma wannan Dulaiha idatin ga me yake faɗi? Shi ma annabi ne. Ya ja tinga ya tara mutane da yawan gaske. Sai na Abubakar Siddiq ya kafa tuta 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 11 ta yaƙin ma'abota ridda, wannan kuinan, wannan kuinan, wannan kuinan, wannan kuinan. Aka tura mayaka su je su yi sansani. A mayaƙan suka tura CID jasus mutum biyu, da Sabit da kuma Ukashatu bin Mihsan. An tuno shi ko? Wanda ya ce zai rama bulala a jikin manzan Allah, wanda ma'aiki ta kai me ya faru? Ta yi ka zo dukan dokinka, bulala ka ta subuce ta samu jikina, yau ina so in rama wannan bulalar. Ma'aiki ran Alhamis dab da wafatin Rasulullah, ma'aiki ya ce Bilalu ya je wajen sai da Fatimatu Zahara radiyallahu ta'ala anha.
Amin.
Ya ce mata, ya ce ya je gurinta ta turo masa da ta bashi bulalar da yake kada dokinsa da ita. Me ya faru? Bilal yana kuka, yake ga sai da Fatimatu Zahara, ai Ukashatu ne yake so ya rama bulalar ma'aiki akan Sayyidina Annabi. Sai da Abubakar ya tashi, shine sarkin masoya Rasulullah, Qur'anin wa hadisan, ba masoyin manzon Allah kamar sayyidina Abubakar Siddiq ala nassi. Gashi da imani wanda har annabi ke cewa da za a auna imanin mutan da da na ƙarshe, imanin sai na Abubakar sai ya rinjaya.
Masoyi gidi da har Allah ya kiransa sahabin manzan Allah, iz yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mai ƙaunar annabi ƙauna da ba a kwaɓanta ta da komai, soyayya ce zartacciya. Ya miƙe ya ce ga ɗan ƙuhafa, kai ramuwa da kai so a kanta sa. Ukasha ce ba kai kada ke ni ba. Annabi ya ce yayi gaskiya ni ne. Imamuna Abbas, Ja'far, Sidna Ali karamallahu wajahu.
Amin.
Sun ta miƙewa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
Mazaje.
Amma sam ba wanda ya ce uffa, ya ce shi akan manzan Allah. Masallaci aka haɗe da kururuwa, kowa kuka yake, kururuwa ta kururuwa. Annabi ya miƙe ce gashi, ya ce ya Rasulallah, lokacin da ka dake ni babu riga a jikina. Maki ya yaye mayafin da yake kansa da wannan fatar ta Rasulun Rahamati wa Imamul Muttaqi, wanda ma abota tarihi suke ta faɗa, ja aka sha ta wani launi fari mai kyalli, gogaggiya wacce ba ta riƙar tabo, tana tashin kamshi, mai rarrafan gashi yarfi-yarfa a jiki, mai tubus ɗin fata, mai santsi, mai kamshin jiki, ga tsufa bai tauye fatar ba, mai ƙyaƙƙen jiki, gashi mai karankarmar halitta, mai marken halitta, miƙaƙƙe, mai ɗamamman ciki, sannan mai faɗin ƙirji, tsayayye ya tsaya gabansa. Aka ba shi bulalar ya nannaɗe a hannu, ya matso dab da Sayyidul Anami, da ya ɗaga bulalar sai ya jefar a baya, ya runguma jikin manzon Allah. Ce wannan shine hali na, a ce jikina ya taba jikinka, ba wai in bulala ba, na fanshe ka raina, na kuma ba da ran uwata da ubana fansa gare ka, shine fidaka abi wa ummi, na fanshe ka da ran uwata da ubana, wa nafsi da raina, akan a ce kaya ta taka taka kaya, ko kusa ta karci jikinka, ko wani abu ya bakanta ma rai, gwanda a ce na ba da fansar raina da na uwa da uba saboda in kare ka ya Muhammadu Rasulullah. Na yi wannan ne shauƙan wa mahabbatan ilaika ya Rasulullah, dan ƙauna da bege, don ƙwaryar soyayya gare ka ya habibi ya Muhammadin Rasulullah. Zan Allah ya ce to aljanna ta tabbata gare shi. Wasu malamai suka ce a'a, ma'aiki dai ya yi magana cewar an bashi ceton mutum 70,000 su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin, babu hisabi babu tsantsana a yau mulkiyamati. Ukashi bin Mihsan ya daga hannu ya ce ina rukun ɗaya, da bai ce na baka. Wani ƙaunin an ci haka ne, Allahu wa rasuluhu wa alam. Ala ayi halin sahabin manzan Allah ne ala tawatu, a dukkan taron sahabbai sun san wannan sahabi ne na Muhammadin Rasulullah. To shine aka tura shi da Sabit, shi wannan Ulaiha sai ya kama su, da ya kama sai ya kashe su. Wannan ya tunzura musulmai, aka ce ku a yi ɗauki ba da ɗin da za a yi. An yaƙi yaƙi na fitar hankali, sai da aka durkusar da mutanensa kaf. Akwai ɗaya daga cikin mayakansa, yaƙi ya yaƙi, mayaƙin gaske ne, ya je gurin sa ya same shi ya lulluɓa, ya lulluɓa a mayafi, yana cikin wata shema. Ice yaya? Ice ana mun wahayi ne, ku je ku ci gaba da yaƙi. Yaƙi yayi yaƙi, zai same ce kai wailak, don kaniyarka mai ake ciki ne?
Ƙurar yaƙin fatalin liba kowa. Yace ashabu Muhammad yau yaƙin suke kamar annabin na gaban su. Yace wahayi ake ce sa ku Jibril bai zo ba? Yace eh, ko ba ku ci gaba da yaki. Je an yaƙi, an yaƙi, yaƙi yan yaƙi. Sabai sai wata shewa suke suna kira sunan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
So a guje suna faɗin ba za mu bar bayan ka da ƙura ba dan abu. Za mu yi lebur da duk wanda ya baka. Tsayawa maka sai dai mu ko ba in ka da an ci amanar ka babu.
Wallahi.
Ya ce masa yaya? Ya ce Jibril ya zo, me ya ce maka? Ya ce wai farkon yaƙi na wani farkon yaƙi su yi nasara, a ƙarshe kuma zan yi nasara. Ba abin kai Allah banza ɗan iska, mu mun tafi. Sai ya janye mayakansa ya tafi. Shi kuma daga wannan bukkar ya yi da ya fito ya ga dukkawan mutanensa ne, sai ya gudu. Ita ba fusɗa.
Cika aiki.
A can ya je ya tsaya akan dutse ya yi kuka, ya yi kuka. Shi wannan mai karyar annabtaka ya ce Allah ka sani karya nake, ni ma na san karya nake, neman girma ne kawai ya kai ni, amma na tabbatar annabi gaske ne. Ya ce wallahi tallahi karya nake. Ya yi kuka da yawa a gurin. Ya ce Allah ya taimake ni, da takobin Biraru ya bi ta kaina ya kashe banza na mutu murtaddi. Yace to Allah kai ne shaida, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi wallahi ko ma zan yi je in samu sai na Umar in jaddada musulunci na, in ya so ya kashe ni oho, na dai mutu musulmi, in ya so ya bar ni oho. Sai shigo cikin Madina da daddare ya laɓe cikin duhu, sai da aka sallar asuba ya shiga. Sai na Umar yana assalamu alaikum, yana juya ya gan shi, ya kuma shi za ta wuce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Jawo shi yayi waje, jawo shi yayi. Kai ka kashe Ukasha, ka kashe Sabi. Yace haba ya Umar, malami ka baka kai ya zauta, baka ji daɗi Allah ya azurta su da shahada a hannuna ba.
To fa.
Kai ka juya wa annabi baya. Yace kuma na juyo gabana, kuma zan zo in share wa musulunci hawaye. Kai din Tulaiha bin Khuwailid.
Ilaiha.
Yace na durƙusa gaban ku, billahi allazi barnar da na yi sai na shafe ta, sai na yi gyara a kai.
Ƙwarai kuwa.
Zan share ta in ɗora gyara, sannan ku gane hukuncin Allah. Mayaƙi ne na billahi allazi la ilaha illa hu. Mara kunya tanti. Dama ana son mayaƙi mara tsoro. Duk ƙarfin mayaƙi mai tsoro da yanzu a kifar da su. Kuma in ka sa mayaƙi mara ƙarfi tsagera nasara yake da yawa. Eh, ai mara tsoro, ai ko yan daba za ka da ana zuga suka aka tuba zai wannan tsigigin shegar da mutane wannan kawai mutu kangaranci. Ba haka ba ne?
Haka yake.
Eh, ai taurin rai ne. Eh.
Gwamnati.
Irin Malam Shu'aibu shi kadai sai yaƙi gari ko Malam Shu'aibu.
Yawa.
Haka suka kasance sahabban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Har aka zo yaƙin da za a je na kafa tuta na buɗe Kadisiyya ɗin nan. Yace lallai sai an bashi tuta. Ka ce a'a, amma kana cikin zababbun mayaka, ku je ku kawo mana rahoto a kwale-kwale, ku gaya mana matangar da su Khalid bin Walid, su Ka'aka, su Amr bin al-As, duk suna cikin mayaƙan annabi cikakku. Ana ciki ana tafiya da kwale-kwale, suna tafiya fa da kyau, su ga irin katon ship ɗin nan, katon jirgin ruwa mai mayaka da yawa masu abin hangen nesa nan. Yace wa'ancan ba ka ce ai garin su za mu je.
Su ne mayakan? Ce eh, ku matsa kusa da su.
Wallahi.
Ce kai, ce wallahi sai kun matsa.
Wallahi faɗin ya kare.
Aka hau musu tsakani, ya za ta kuma ce kun san ni na rantse da Allah ya zan kashe ku. Sai suka je suka ringa matsawa, sai da suka je dab da jirgin, ce to ku kama ni ku tala tala da ni ku jefa ni cikin su. In kun jefa ni ku kauce gefe. Ya daura takobinsa da garkuwarsa, aka jefa shi cikin wannan katon jirgin ruwan. Itin ka yaƙi kawai sai ka gaje, sai ka ga, sai ka ringa ganin kai ina taso daga sama, fil ruwa, fil ruwa, fil ruwa, kawunan arna, ko ka ga sa ta durowa cikin ruwa. Ya kashe su da yawa da yawa, kuma suka musulunta a ciki, suka yi saranda. Sannan ya taso su a gaba, ya tsara mai tukin, ce maza mu je, ganima ta ce na fara kawowa.
Ƙwarai kuwa.
Da shi aka shiga Kadisiyya. An zaɓi mayaka da ake nema zartu. Da aka je aka ce wannan garin ba zai shigu ba, dole sai an samu wanda suka san garin. Amma mayakansu mayaka ne, dan shema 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 ne, kowane shema ka gani to mai gadinsa, mai gadinta mayaki 1000 ne, wato wanda ya yi a nan ɗaya su ne suke tsaye a ciki, a cikin kuma cikin shemar irin hurmuzu ɗinsu ne, wanda ko ba takobi yaƙi suke.
Subhanallah.
Cewa za a tura? Sai aka ce a tura Amru bin Ma'adiya Karba. Sai dole ya ce ku haɗa shi da ni. Zaɓi ce ni dama ni na cancanta da nan. Yace to kai bi ta dama, bi ta hagu, idan ka ga wuya in ka koma ban san ka koma ba, in na ga wuya na koma baka san na koma ba, dan kan ɗayan mu ya ba wa ɗaya rauni.
Ƙwarai kuwa.
To haka suka tafi, sai da ya kutsa, ya kutsa, ya kutsa, ya je, sai da ya kwana 2 bai dawo ba. Shi wannan abu ya dawo, ya ci ai gurin ba zai shigo ba. Ya gan su duk inda suke. To ce to yanzu na san yadda zan yi. Sai dai ije gindin wani wata shema, ya ga wani ice keken doki, ce shi tun da ike in ya ga irin wannan dokin a Jaziratul Arab ma ya manta. Ya wuf ya haye dokin, ya zaburi dokin, sai ya yi kan wanda yake a kefi, sai ƙwace mashinsa. Ya ce da ya birma man mashin sai da ya fito ta cikinsa, sai ya ɗaga wani iyo kansa ya fasa ban ciki, wani ya kansa ya kuma kashe shi. Irin wannan manyan ba. Sannan da kaɗe yana ihu sai ya saranda. Da daddare ya yi saranda, ya ce ɗauro shi, ya ɗauro shi, ya taho da shi cikin dakarar da anami. Kawo shi, ce to ku kiran mai tafinta wannan a yi intabi da shi ya gaya mana sirrin garin. An ba haka ba ba inda zami. Aka yi tafar ce shi babu zai fara faɗa shi wannan wani addini ne musulunta. Ce bai taɓa ganin mara tsoro jarumi irin wannan mutumin ba.
Amin.
To wala taqnatu min rahmatillah wala tai'asu min rauhillah ala la ya'isu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kada mu ɗauke tsammani, mu tsaya da kyau, duk barnan mu bi ta da aiki na gari, mu bi gwadabar Rasulullahi da kyau, mu yi haƙuri, mu yi afuwa, mu runguma juna. Muna nan al'umma fiyayyen halitta. Idan da da wata halitta kamar mu da mun ji ta, tunda ba a faɗe ta ba to babu kamar ta, tunda babu kamar mu to a kamata a same mu da jajircewa, ko don mu gode wa Allah mata shi haikan mu Muhammadin Rasulullah. Idan da ya so da ba mu ta ci barkatai aka ba annabi ba, mu aka ba annabi, mu ne muka more, ba annabi ba ne i more, mu ne muka yi dace, ba annabi ne yayi dace, mu ne muke a cikin mun tsira, shi tun shi ne tsira.
wallahi kuwa
Allah kara ma lafiya.
Mu so junanmu da amana da karamci, bari ya kuma juna da karamci.
Duk abin da zai shafi al'umma annabi, ba ruwanka da wai ɗariƙa mu ta bambanta, aƙidar mu ta bambanta. Kawai abin da zaka fara gaya wa ranka, wai wannan mu'mini ne, yayi imani da Allah da annabi. Eh, yayi imani da Allah, yayi imani da Muhammadin Rasulullah, to ya cancanci dukkan girma, duk girma ya cancanta. Waye? Ai al'umma ce ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma ringa tuna fa, mace ce ta shiga aljanna, kuma matar ba ma kamammiya ba, saboda mage ta ba wa mage ɗan abinci ta ci. Allah yake cewa taya wacce ta ji kan mage, ni kuma in kasa jin kanta? Har ita karuwar ta san ina da rahama, ta san ta yi tunanin ta tausaya wa wani, taya ni zan ka tausaya mata?
Gaskiya. Allah mun gode.
Ai ƙalubale ne abu.
Wallahi haka ne.
So juna, mu taimaki juna, mu riƙe juna da amana, mu bi junanmu da karamci, mu bi junanmu da adalci, kada mu aibata junanmu, kada mu cutar da junanmu. Allah ya gama mana arziki wallahi tun da ya ba Muhammadu Rasulullah. Allah ya saka muku da khairan.
Amin na annabi.
Allah ya maimaita mana.
Amin, Imam Ahmad
Rasulullahi sallallahu Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nuriz zat wa sirris sari wa nuru fi saril asma'i wa sifatu sabi sallama taslima.
Amin.
Allah ya biya mana bukatun mu duniya da lahira. Allah ya da mu ba dan mu ba, dan sirri annabi Muhammad Rasulullah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Alhamdulillah.